Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Rashin Sani Ya Fi Dare Duhu, wallafar Hawa Usman Jidda. Kallon Aryan ya ce, "Na jira ki?" Ta ce, "A'a, kai ba ka san Kulut ba za ta bar ni tafi yanzu ba." "To, Maiduguri zan tafi ni." "A'a, dan Allah ba sai ka je ba. Ka yi musu waya kawai sai su zo nan su same ka. Idan ka tafi wane ne zai rako su gidan?" Ta faɗa tana langwabar da kanta. Ya ce, "Ke dai kawai ki ce ba kya son na tafi." "Eh wallahi ba na so ka tafi, please ka yi musu waya su zo kawai." "To na ji, na fasa, bar zan yi musu wayar kamar yadda kika ce. Idan kin gama ki yi min magana, zan zo na ɗauke ki." Ta ce to, tare da yi masa kiss ta shafa fuskarsa ta ce, "I love you. Kuma ba zan taɓa ɓata maka ba insha Allah." Kiss ya yi mata ya ce, "Na sani ai." Har ya fita tana tsaye a harabar gidan tana ɗaga masa hannu, sai da ya fita kana ta nufa cikin gidan. Tun daga waje ta soma jiyo tijarar Jadda tana ta ruwan bala'i da masifa, da sauri ta ƙarasa shiga cikin gidan. A tsaye ta iske Jadda, Hanash yana rungume da Kulut suna tsaye a gabanta. Kulut tana ta faman kuka. Kulut na ganin Sana ta ce, "Ya salam, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Dan ta san Sana daidai take da Jadda. Jin salatin Kulut ya sa Hanash mayar da kallonsa inda ya ga tana kallo. Shi kansa sai da ya ji gabansa ya faɗi. Da sauri Kulut ta zame jikinta daga na Hanash. Ta nufi wajen Sana ta faɗa jikinta. "Wace ce?" Abinda Sana ta iya fartawa kenan. "Don Allah kar ki yi mata magana. Jadda ce mahaifiyar Papu baban Hanash." Ido Hanash ya zuba wa Sana yana kallon abin da za ta yi. Idonta ta rintse da ƙarfi kana ta buɗe su, ta sauke su akan Jadda. Abin da ya bawa Hanash mamaki yanda lokaci ɗaya idonta ya canja kala. Lallai yarinyar nan masifaffiya ce, ya faɗa a cikin ransa. Munafuka, ke mai ‘yar uwa ko shine tsabar munafurci kika lallaba kika kira ta. To da ta zo ɗin me za ta yi? Jadda ta faɗa tana hucin bala'i, idan sana kanta dan ya san hali, da sauri Kulut ta ce, "Please, dan Allah dan Annabi, kar ki ce komai." "Oho dai," Jadda ta faɗa tana mayar da kallonta ga Hanash ta ce, "Kai da kai nake, na ce baka da lafiya ne ko kuwa karanka ne bai isa tsaiko ba?" Ido Hanash ya zuba wa Jadda cike da tsantsar bakin ciki yake kallonta ido cikin ido. "Ka wani tsare ni da idanuwa, a tunaninka ba zan iya magana ba ne dan ka tsare ni da wannan shanyayyen idanuwan naka masu kama da na mashaya? Ka bani amsa, juya ka auro wacce ba ta haihuwa tunda ta kasa haihuwa shekara 2, ko kuwa kai ne baka da lafiya ko kuma baka san yadda za ka yi ta samu ciki ba?" Shi dai bai yi mata magana ba, ya dai kafe ta da idanuwansa. Kallonsa ta ƙara ita ce, "Tambayar ka fa nake yi, ka bani amsa." Ta kuma faɗa babu kunya balle kawaici da tsoron ido. Ganin bai da niyyar bata amsa yasa ta mayar da kallonta ga Kulut ta ce, "Ke faɗa min, mijinki ba shi da cikakkiyar lafiya ne ko kuwa kwata-kwata baya taɓuka abin arziki ne?" Ganin ba su da niyyar bata amsa yasa ta zagewa ta yi ta zazzaga ruwan bala'i da tijara sarranta kamar wacce ke shan ƙwaya. Ta kai awa ɗaya tana yi musu bala'i, kana ta kalli Kulut ta ce, "Banza juya mara haihuwa, sai dai a ci a kwanta kawai marar zuci. Ya isa." Sana ta faɗa idan ta tar a cikin na Jadda. "A'a please my Sana, dan Allah karki ce mata komai." Cikin zafin Sana ta ci gaba da faɗin, "Idan kina tantamar lafiyar jikanki ne, ɗaki zaki kai shi ki duba shi ciki da waje, ko kuma ki haɗa shi da mace ki gani zai iya abin arzikin ko ba zai iya abin arzikin ba. Ba wai ki zo ki tsare matarsa da tambayoyi ba. Ke wace irin mace ce da zaki tsare mace matar jikanki kina tambayar ta abin da ya shafi rayuwar auren su? Idan ni ce ke, tuɓe shi zan yi na duba da kaina, ba sai na ɓata wa kaina lokaci wajen tambaya ba. Kin san an ce gani ya kori jiko, gara ki gani da idonki ba wai a baki labari ba. Haihuwa ba ta Allah ba ce? Ni da iya sani na babu kasuwar da ake sayar da yara ko haihuwa ballantana su je su siyo. Idan kuma akwai, mu je ki raka mu sai mu siyo, ni ma zan je. Dan Allah idan zo halko wajina ake yi wa haka, ya zaki ji a cikin ranki?" Tunda Sana ta fara magana, Jadda ta kafe ta da idanuwanta, haka ma Hanash. "Haba, ki bar su ma da abin da ya dame su mana, amma kin zo kina ta yi musu ihu aka." Cikin mamaki Jadda ta ce, "Yanzu ki kalli tsabar ido na ki faɗa min waɗannan maganganun?" Sana ta ce, "To, ke fa kika ce kina so ki sani ko ba shi da lafiya, shi yasa na ce miki gara ki duba da kanki." Jadda ta kalli Hanash ta ce, "Yayi kyau Hanash da ka tsaya kana kallon yarinya karama tana yi min tijara da rashin kunya a gaban idonka, amma ka kasa ɗaukar mataki." Kana ta kalli Kulut ta ce, "Wallahi tallahi na rantse da girman Allah, idan baki samu ciki nan da wata 3 ba sai na aura wa Hanash mata biyu a lokaci guda." Cikin tsiwa Sana ta ce, "To ki aura masa mana sai me?"
Ko ce miki aka yi shi kaɗai ne namiji? Bata ko kalli inda Sana take ba, ta ƙara cewa, nan da wata wallahi ko tsafi kuke yi da baƙar jaɓa sai na yi masa aure. Ta ƙara faɗa tare da ficewa da sauri. Jadda na fita, Sana ta durƙushe a ƙasa haɗi da fara rikitaccen kuka. Na cuce ki Kulut, ni na ja miki dukkan wannan abin. Bai yi mata magana ba, ya zuba mata uwar harara haɗi da ficewa. I'm very sorry, har abada ba zan taɓa gajiya da baki haƙuri ba, ta faɗa tana kuka. A hankali Kulu ta miƙe ta shiga cikin kicin, ta zubo mata drink mai sanyi ta kawo mata. Ta tsugunna a gabanta tare da dafa ta, ta miƙa mata. Kai Sana ta kawar gefe tana ci gaba da kukanta ta ce, wallahi da ina da yadda zan yi da na yi dan na fitar da ke daga cikin masifar matar nan. Da a ce ina da hanyar da zan taimaka miki na share miki hawayenki da na yi. Da a ce zai iya yiwuwa na haihu na baki ɗan da na yi wallahi. Karɓi ki sha, Kulu ta miƙa mata glass cup ɗin. Hannunta na rawa ta matsa ta riƙe hannunta. Yunƙurawa ta yi da niyyar miƙewa, amma sai karab kalaman Sana suka shiga dawo mata. Da sauri ta koma ta kalli Sana ta ce, me kika ce yanzu? Bai yi magana ba, ta faɗa muryarta a shaƙe. No, abin da kika ce yanzu mana, cewa na yi da zai yiwu da na haifa na baki. Dan murmushi Kulu ta yi haɗi da gyara zamanta. Fuskar ta ɗauke da wani irin murmushi mai wuyar fassaruwa ta ce, zai yiwu mana. Cikin mamaki Sana ta kalle ta ta ce, kamar yaya, ta wacce hanya? Karɓi ki sha tukunna, Kulut ta faɗa tana murmushi. Babu musu ta kai lemon bakinta ta soma sha. Ajiyar zuciya Kulut ta sauke tare da fesar da iska mai zafi. Zamanta ta gyara tare da fuskantar Sana cikin fargaba da taraddadin abin da ranta ya raya mata ta ce, idan kina son ki taimake ni ki kuma rufa min asiri, to kina da damar yin haka. Cikin zaƙuwa da son jin wani abu za ta yi ta fidda Kulut daga cikin wannan masifar rayuwar ta ce, me zan yi miki Kulut in taimaki rayuwarki, in rufa miki asiri? Gaya min shi yanzu zan yi. Auren rashin sani wanda shi mijin ma da kansa ba zai sani ba. Cikin mamaki Sana ta ce, auren rashin sani kuma ta yaya da wa kuma? Kulut ta ce, Hanash. Cikin rashin fahimta Sana ta ce, ban gane abin da kike nufi ba mai Kulut. Please ki fito a mutum sak ki yi min bayani sosai. Murmushi Kulut ta ƙara yi, idanuwanta cikin na Sana. Ta zaƙu ta ji abin da Kulut ɗin take nufi. Numfashi Kulut ta kuma saukewa kana ta ce, ki auri Hanash. Cikin muguwar zabura Sana ta miƙe tsaye tare da nuna Kulut da hannunta, ta kasa furta koda kalma ɗaya, bakinta sai rawa yake, tana yi wa Kulut wani irin kallo. Miƙewa Kulut ta yi, hawaye na zubo mata, ta nufi inda Sana ke tsaye. Bayan Sana ta soma ja yayin da Kulut ke biyo ta, ita ma tana ci gaba da ja da baya har suka isa ga bango. A hankali Kulut ta dafa kafaɗar Sana ta ce, "Dan Allah mai Sana, ki yi min wannan alfarmar ki aure Hanash." Ai Kulut na furta kalmar ki aure Hanash, Sana ta soma yin tari sosai tamkar ranta zai fita. Sunkuyawa ta yi tare da sanya hannunta ta dafe kirjinta. Amai ta soma kelayawa ta hanci ta baki, idanta na zubar da hawaye. Cikin kankanin lokaci ta burkice ta fita daga hayyacinta, ta soma fitar da numfashi kamar mai cutar asma. Tana daga sunkuyan ta ɗago jajayen idanuwanta ta kalli Kulut, ta soma ƙoƙarin yin magana amma ta kasa. A hankali ta soma kokawa da numfashinta, har daga ƙarshe numfashin ya ɗauke cak, ta zube a ƙasa cikin aman da ta yi somammiya. Baƙin cikin idanuwanta ya ɗauke sai farin kawai, idan ya kakkafe tamkar matacciya. A haukace Kulut ta ɗora hannunta a ka ta soma ihu tana kururuwa, ta shiga jijjiga ta tare da kiran sunanta da ƙarfi, amma ko motsawa ba ta yi. A ɗimauce Kulut ta miƙe ta nufi firij, ta buɗe kamar za ta ɓalle murfin firij ɗin ta ɗauko robar ruwa. Jikinta na kyarma ta ɓalle murfin ta sheƙa wa Sana. Ajiyar zuciya ta sauke da ƙarfi tare da fasa gigitaccen kuka mai cin zuciya. Cikin mutuwar jiki ta tashi zaune, ta yi zaman 'yan bori tare da dafe kanta duka da hannayenta. Gashin kanta ya zubo mata yayin da duka ilahirin jikinta tsuma yake yana rawa. Yadda ka san ana buga mata gangi. Ita ma Kulut ɗin kuka take yi sosai, ta durƙushe a gaban Sana tana kuka wiwi. Dan Allah ki taimake ni, ki rufa min asiri mai Sana. Wannan hanyar ita kaɗai ce mafita. Kai Sana ta ɗaga ta zuba wa Kulut jajayen idanuwanta, ta daɗe tana kallon ta kana ta ce, ashe duk irin soyayyar da kike yi min ba gaskiya ba ne Kulut. Dama ke da kanki zaki iya jefa ni cikin wuta, zaki iya kai ni ga makasata. Ashe dama ba kya so na Kulut, ba kya son farin ciki da kwanciyar hankali na. Duk so da shakuwar da ke tsakaninmu amma zaki iya yi min haka? Kin bani mamaki Kulut, kin kuma ɗaure min kai. A tunaninki ko saurayin ƙawata zan iya aura ne? Kin fi kowa sanin halina, kin fi kowa sanin wacece Sana. Yanzu duk irin soyayyar da nake yi miki haka zaki yi min? Duk iya ƙoƙarina akan na faranta miki na sanya zuciyarki haske da farin ciki amma ke baki gani ba. Yau ni kike cewa na aure mijinki? Ni zan haɗa miji da ke, na haɗa taraka da ke, mijinki na sunna wanda kika kasance da shi, shi kike so na aura? Kina zaton ko saurayinki zan iya aura ballantana mijinki na sunna? Wallahi ko maza sun ƙare a cikin duniya babu abin da zan yi da mijinki. Ko kin mutu ko da ba kya raye wallahi ba zan taɓa auren Hanash ba. Kin bani mamaki Kulut.
Wallahi idan wani ne ya faɗa min ba zan taɓa yarda za ki iya yi min haka ba. Ashe dama ba kya so na ko? Dukkan abin da kike faɗa bai kai zuciyarki ba, iya bakinki ya tsaya. Ta faɗa cikin wani matsanancin kuka. Kulut ta ce wallahi ina son ki, ina ƙaunar ki fiye da yadda kowa yake ƙaunar ki a cikin duniyar nan. Kulut ta faɗa cikin kuka ita ma. A fusace Sana ta ce ƙarya kike yi Kulut, ba kya so na wallahi. Ni ce dai nake son ki, amma ke ba kya so na, ba kuma kya son farin ciki na. Wallahi ina son ki mai Sana. Kulut ta ƙara faɗa tana ƙoƙarin rungume Sana. Da sauri ta ja baya tana daga zaunen ta ce, kina son nawa zaki ce na aure mijinki? Ba kya tunanin kallon da duniya za ta yi mana? Ba kya tunanin wace irin fahimta da zargi mutane za su yi a kanmu? Kulut, kin fi kowa sanin ina da wanda nake so, kin fi kowa sanin irin mugun son da nake yi wa Aryan. Ke kanki shaida ce idan babu shi babu ni, shine farin ciki da jin daɗin duniya da rayuwata. Matuƙar bana tare da Aryan tamkar a raba gangar jiki da ruhi ne. Amma duk da kin san haka kike cewa na aure Hanash ba Aryan ba, mutumin da ko gani na baya ƙaunar yi. Da yana da yadda zai yi, da tuni yayi a kaina. Mutumin da ya tsane ni tamkar mutuwarsa, ya tsani ganina, ya tsani kusancina da ke. Wallahi na san duk duniya babu abin da Hanash ya tsana sama da ni a duniyar nan. Ta yaya zan yi rayuwar aure da mutumin da baya ƙaunar ganina? Ta yaya zan yi rayuwa da maƙiyina wanda kwata-kwata babu so babu soyayya a tsakaninmu? Bayan ina da wanda nake so kuma bai fi shi da komai ba. Idan na aure Hanash in kai Aryan ina, in yi yaya da matsananciyar soyayyarsa? Wallahi idan na yi wa wanda yake min mugun so butulci kamar Aryan, na san Allah ba zai taɓa bari na ba. Sai Allah ya hukunta ni ya nuna min ban yi daidai ba. I'm sorry Kulut akan abin da na yi miki, amma ba zan iya yaudararsa ba. Ina son sa sosai, idan na yi masa haka Allah ba zai taɓa bari na ba, sai Allah ya saka masa. Ta faɗa tana fita daga cikin falon mayafinta a hannu, jikinta duk ya ɓaci da aman da ta yi. Da gudu Kulut ta biyo bayanta tana kwala mata kira amma bata juyo ba. Ta yi ficewarta tana ci gaba da kuka. Ko ta kan kiran Samolu bata bi ba. Ta tare mai adaidaita sahu ta shiga ya kai ta gida. Fat ɗin Halan ta shiga ta zauna a falo ta ci uban kukanta. Halan da ke kicin ta jiyo sautin kukan Sana ta fito da sauri. Lafiya? Me ke faruwa da ke? Halan ta tambaye ta, kamar za ta gaya mata sai kuma ta fasa. Babu tambayar da Halan bata yi mata ba, amma bata ko tanka mata ba. Haka ta ci kukanta san ranta, kana ta shiga ban ɗakin da ke falo ta wanke fuskarta ta fita. Halan ta bi bayanta da kallo. Cikin sa'a kuwa falon babu kowa, ta yi wucewar ta bedroom ɗinta ta faɗa saman gado. Idan ta limshe tana sauke ajiyar zuciya. Jin wayarta tana ƙara ya sa ta buɗe jajayen idanuwanta don ta san shi ne, saboda ringin ɗinsa daban ne. Sai ta saita kanta kana ta ɗauka. "I love you," ya faɗa yana kwance daga saman gado. Murmushi ta yi ba tare ta ce komai ba. "Hello mai kalbi, kina tare da ni kuwa?" "Ƙwarai kuwa ina tare da kai." Murmushin jin daɗi ya yi, ya ce to mun yi magana da su Hilwa sun ce na faɗa miki ki sanarwa da Abu jibi za su zo. Muryar ta na rawa ta ce please su taho da sadaki da goro idan sun zo jibin a ɗaura auren kawai please. Ta faɗa muryar ta na rawa. Miƙewa ya zaune da sauri tare da cewa me yayi miki? Ta cewa duk da ta san Hanash yake nufi maƙiyinki mana ya bata amsa. Ko Aryan ya san shi ɗin maƙiyina ne, amma Kulu take son na aure shi. Jin ta yi shiru ya sa shi cewa ya mare ki ko? Ta ce la wallahi bai yi min komai ba, kama ji na rantse maka. Kawai kaina yake yi min ciwo. Ya ce subhanallah sannu sweetheart. Ya faɗa kamar zai saki ihu. Bari na zo yanzu na kai ki asibiti ko? A'a kar ka damu na sha magani. Ok to shikenan ki kwanta ki bacci kin ji? Idan kina son wani abu sai ki faɗa min. I love you so much kalbi. Murmushi tai tace I love you so much heartbeat. Ji yayi gabansa ya dan faɗi amma sai yayi murmushi ya ce jibi su Hilwa za su zo. Kuma kin ci a ɗaura auren jibin ko? Eh haka na ce kuma zan faɗa wa yaya Arif ya sanar da su Abba a ɗaura auren idan sun zo. Na gode sosai Allah ya bar mu tare kin ji? Suna gama wayar ta limshe idanuwanta tana tunanin ya ma za ta yi ta iya rayuwa da waninsa ba da shi ba. Mutumin da yake yi mata wannan mugun san daga jin muryarta ta canja duk ya tashi hankalinsa. A hankali ta furta I love you Aryan, I can't do without you. Yadda Sana ta ga rana haka ta ga dare, bata koyi gyangyaɗi ba ballantana bacci. Haka ma Kulut hankalinta idan yayi dubu ya tashi. Ta kasa bacci sai kallon saman POP take yi. Duk bayan minti 2 sai ta sauke ajiyar zuciya. Babu irin tambayar da Hanash bai yi mata ba, amma ta ki ce masa komai har ya gaji ya ƙyale ta. Washe gari tun da sassafe Kulut ta tashi Hanash a hankali ya jiyo haɗi da kallon agogo. Karfe 8:15 na safe fa. Eh na sani please ka tashi ka kai ni gida. A ɗan tsorace ya ce lafiya? Dan shi yayi tunanin ba lafiya ba. A'a lafiya ƙalau kawai ina son zuwa ne. Agogon ya sake kalla ya ce yanzu yayi wuri da yawa ki bari sai zuwa 12 na rana.
A'a, ni dai please ka tashi ka kai ni dan Allah. Babu yanda ya iya, dole ya sa shi cewa, to na ji, haɗa min breakfast da ruwan wanka. Ya faɗa yana komawa kwancen. Please ka tashi, ta faɗa tana nufar ban ɗaki da sauri. Bata ɓata lokaci ba ta gama haɗa masa ruwan wanka. Bata bar ɗakin ba sai ta raka shi ban ɗaki, sannan ta fito ta nufi kicin. A gaggauce ta haɗa masa breakfast ɗin. Ƙarfe 10 suka yi parking a harabar gidan. Da sauri ta fito jikinta na rawa ta shiga ɓangaren Halan don a zatanta ko Sana tana can. Sama-sama suka gaisa da Halan, kana ta ce, ina mai Sana? Tana part ɗin mamu. Kulut bata jira amsar ta ba ta fice. Hakan ne ya tabbatar wa Halan babu lafiya, akwai wani abu a ƙasa. Har ta miƙe za ta bi bayan Kulut ɗin sai kuma ta fasa. Ganin Safiya ce ya sa Hanash juyawa ba tare da ya gaida su Dide ba. Ya bar shi idan ya dawo da yamma sai su gaisa. Ta yi sa'a kuwa falon babu kowa, kasancewar safiya ce. Dining table ta kalla ta ga har an gama jera breakfast. Hakan ne ya tabbatar mata da cewa Sana ta tashi. Kai tsaye ɗakin Sana ta nufa ta yi knocking. Tana kwance a saman gado ta ji ana bugun ƙofa a gaggauce. Kwata-kwata ba ta yi zaton Kulut ba ce, ta tashi ta buɗe ƙofar. Haɗi da juyawa ba tare ta tsaya ta ga ko wane ne ba. Jin an saka key a ƙofar ya sa ta juyowa da sauri. Tsayawa ta yi cak ganin Kulut cike da mamaki. Ta harɗe hannuwanta ta kafe ta da ido. Da sauri Kulut ta ƙaraso gaban Sana ta zube har da dafa kafaɗinta. Ta fasa rikitaccen kuka ta ce, don girman Allah ki tsaya ki saurare ni, ki ji abin da ke cikin raina kafin ki yanke min hukunci don Allah. Na fi sabawa da ke fiye da kowa, na fi kusanci da ke fiye da kowa a duniya. Ina tunanin sai lokacin da ɗayanmu ya shiga damuwa da matsala ya kamata mu nuna wa junanmu tsantsar soyayyar da muke yi wa juna. Mu taimaki juna, mu raba damuwa da baƙin cikin mu tare. Idan kika guje ni ko kika rabu da ni a halin da nake ciki yanzu, ina kike son na sanya kaina? Ina kike son na saka rayuwata na ji daɗi? Da wa zan yi shawara? Wa zai raɓe ni ko ya tausaya min? Dan girman Allah ki tsaya ki saurare ni. Ta faɗa cikin kuka. Ajiyar zuciya ta sauke, hawaye na bin kuncinta. Ta duka haɗi da riƙo kafaɗar Kulut tana ƙoƙarin miƙar da ita. A'a, ki bar ni a haka, ni dai dan Allah ki saurare ni, dan Allah ki tashi mai Kulut. Ta faɗa cikin kuka. Kamo hannunta Kulut ta yi ta zaunar da ita a gabanta sannan ta ce, ba wai ina nufin ki aure Hanash ba ne na har abada, ina nufin auren manufa, za ki aure shi ne cikin rashin sani. Dan shi kansa ba zai san kin aure shi ba, har ki yi ciki ki haihu, sai ki bani abin da kika haifa. Idan Sana na kanta tana yi mata wani irin kallo. In banda ta san Kulut farin sani da sai ta ce mahaukaciya ce ko kuma 'yar shaye-shaye. Ta ci gaba da cewa, idan kika aure shi za ki rinka shiga bedroom ɗinsa a matsayin ni ce. Kamar abin a fim ko? To ta yaya hakan zai kasance? America za mu je wajen Chris. Shi ne zai kai mu inda za a yi miki fuska irin tawa sak tamkar ni ce. Shi ne zai tsara mana sauran abubuwan. Duk sanda za ki je gare shi sai ki saka wannan fuskar. To daren farko fa, Sana ta faɗa cikin rainin hankali, za mu yi amfani da tablet ne wanda zai kawar masa da hankalinsa, kuma duk duniya babu wanda zai san da auren, daga ni sai ke sai Papu mahaifin Hanash. To ‘yan gida fa a yi yaya da su, cewa za mu yi sabis za ki tafi. Ni zan shirya komai na tafiyar ki sabis ɗin, sai ki dawo gidana da sunan kin tafi bautar ƙasa. Ina level 3 ɗin? Sana ta kuma tambayar ta. Eh, ai na san Abbu ya manta, idan ma bai manta ba zan san yadda zan bullo masa. To wane ne zai ɗaura auren? Papu ne zai ɗaura wa Hanash aure, ke kuma Papun zai yi wa Dide wayo ya ɗaura auren ba tare da ya sani ba da rilin ɗinki. Murmushi ta yi ta ce, to Samolu fa. Fuska Kulut ta ƙara maraicewa ta ce, ba fa auren zama ba ne, kawai wata 10 ma ya isa insha Allah. Kin ga kafin nan kin haifa kin bani, sai ki koma masa ku yi auren ku. Budurci na fa, za mu koma America a mayar da ke cikakkiyar budurwa. Dariya Sana ta yi tare da cewa, na gama jin tatsuniyar ki mai Kulut, amma hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, dan ban taɓa jin hakan ko da a fim ba. Ko ma zai yiwu ni ba zan yi ba, ta faɗa tana miƙewa. Wani irin mahaukacin kuka Kulut ta saki ta durƙushewa ta riƙe ƙafafuwan Sana ta ce, wallahi idan baki yarda ba mutuwa zan yi, idan baki taimake ni kin rufa min asiri ba, wane ne zai rufa min asiri a duniya? Ki tuna kin yi min alƙawarin ba za ki taɓa bari na cikin baƙin ciki da damuwa ba. Kin yi min alƙawarin ba za ki taɓa bari na na zubar da hawaye ba. Za ki kasance mai share min hawaye, za ki taimake ni, za ki kasance kina riƙe da hannuna a kowane lokaci, ba za ki taɓa sakin hannuna ba. Amma yau ga ni durƙushe a gabanki ina kuka, ina kuma cikin damuwa da baƙin cikin, ina cikin ƙuncin rayuwa, wanda ke kaɗai ce ke da hanyar fitar da ni amma kin ƙi. Kin san girman alƙawari fa. Kai Sana ta ɗaga sama tare da fasa kuka tana tuno abubuwa da dama. Da sauri Kulut ta miƙe ta kalli Sana cikin kuka ta ce, shikenan tunda kin karya alƙawarurrukan da kika ɗauka, kin kuma kasa taimako na ki fidda ni daga cikin halin da nake ciki. Bayan kina da damar yin hakan, rayuwata ba ta da wani amfani.
Don haka wallahi tallahi kaina zan kashe da wannan bakar rayuwar, ta faɗa tana ƙoƙarin fita. Da sauri Sana ta riƙo hannunta ba tare da ta juyo ba, tare da ɗaga kanta sama, hawaye na gangarowa akan fuskarta ta ce, "Na amince." Saboda ta san babu yanda za a yi hakan ya yiwu. Rungume ta Kulut ta yi tana kuka ta ce, "Na gode sosai, Allah ya saka miki da alkhairi, ya taimake ki kamar yadda kika taimake ni, ya rufa miki asiri kamar yadda kika rufa min asiri. Yau na ƙara tabbatarwa ba ni da kamar ki a duniyar nan. Yau na ƙara tabbatarwa kina so na sosai, zaki kuma sadaukar min da komai saboda farin ciki na." A hankali Sana ta zame jikinta ba tare ta yi mata magana ba, ta shige ban ɗaki. Kwata-kwata bata wani damu ba don ta tabbatar babu yanda za a yi hakan ta faru ko da a cikin fim da novel ne. Ballantana kuma a zahiri. Wanka Sana ta yi ta shirya, ta kalli Kulut ta ce, "Mu je falo mu breakfast don na jin motsin su mamu." "Ok, to mu je ɗin, amma da mun karya fa gidan su Hanash za mu tafi, mu je mu yi magana da Papu." Dan Hausawa sun ce da zafi-zafi akan bugi ƙarfe. Murmushi kawai ta yi ba tare ta ce komai ba. Suna fita mamu ta bi su da kallo ta ce, "A'a, ikon Allah, Kulut yaushe kika zo?" Murmushi ta yi ta ce, "Tun ƙarfe 10. Na ga baki fito ba ne shi yasa na wuce wajen mai Sana. Dama zuwa ne ta raka na kasuwa." Kallon fuskokin su mamu ta yi ta ce, "Kuka kuka yi ne? Naga idan ku ya kumbura yayi ja. Kuka kuma mamu?" Kulut ta faɗa tana dariya. Ita dai Sana bata yi magana ba. Haka nan ta ji hankalinta ya ƙi kwanciya, gaban tana faɗuwa. Kalanta mamu ta yi tana nazarin ta kana ta ce, "Me ke damun ki ne Sana?" Da sauri Kulut ta ce, "Babu komai, wai kanta ne ke ciwo." Baki mamu ta taɓe tare da cewa, "Ko dai kuka sani." Sama-sama suka yi breakfast ɗin. Ita Sana ji ta yi kwata-kwata ba ta son cin komai, yayin da ita kuma Kulut saurin su je wajen Papu ne ya hana ta cin abinci. Suna gama breakfast ɗin suka fita bayan sun yi wa mamu sallama, sannan suka biya suka gaida su Juju da Didi. Kin bari driver ya kai su Kulut ta yi, sai a daidaita sahu suka shiga, ya aje su a ƙofar gida suka shige ciki. A harabar gidan suka iske Jadda tana ƙoƙarin fita. Harara Sana ta watsa mata tare da yin kwafa, da sauri Jadda ta shige mota ba tare ta yi musu magana ba. Kulut ko ta yi mamakin hakan don ta san ko gidan ba ta da ikon zuwa saboda Jadda. Ba su iske Zuhal da Wajina ba sai Mimi zaune a falo, har ƙasa suka duka suka gaida ita, ta amsa musu cikin sakin fuska da walwala. An yi 'yan mintuna kafin Kulut ta ce, "Papu yana nan?" "Eh, yana falonsa." "A yi masa magana ne?" "Eh, amma falon nasa muke son zuwa." "To bar na sanar da shi," Mimi ta faɗa tana miƙewa. Ba ta fi minti 5 da shiga fat ɗinsa ba ta fito ta ce, "Ya ce ku shiga." Ta faɗa tana fita harabar gidan. Jikin Kulut na rawa ta miƙe. Hannun Sana na cikin nata. Sana ta yi murmushi kawai tana mamakin yadda aka yi kwakwalwar Kulut ta toshe idan ta ya rufe lokaci guda. Har take ganin abin da ba zai yiwu ba a matsayin zai yiwu. Sai da suka yi sallama aka ba su izinin shiga kana suka shiga bakinsa ɗauke da sallama. Har ƙasa suka durƙusa suka gaida shi, ya amsa musu cikin kulawa. Ɗan shiru suka yi, shi ko ya tattara gaba ɗaya hankalinsa gare su. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade